A Najeriya, kisan da 'yan bindiga suka yi wa mutane 20 a ƙauyukan nan uku da ke yankin Shanga na jihar Kebbi na ci gaba da ɗaukar hankali. Hukumomi a jihar Tawa ta Jamhuriyar Nijar sun bayar da umarnin taƙaita zirga-zirgar babura da adaidaita sahu don daƙile aikata ayyukan ta'addanci. Zaɓen shugabannin jam'iyyar APC na ƙananan hukumomi a ƙaramar hukumar Jalingo ya wuce ya bar baya da ƙura. Sashen Hausa na kafar yaɗa labarai ta ATS kuke saurare a manhajar Facebook, YouTube, Instagram da ma TikTok daga nan tarayyar Najeriya. Kuna kuma sauraren shirye-shiryenmu daga ko'ina a faɗin duniya ta manhajar Zeno FM Radio. Haka zalika, wannan shirin na zuwa muku daga gidajen rediyon Nagari da ke birnin Kebbi a kan mita 88.7 a zangon FM. Sai Bayawura FM da ke Yawuri a mita 96.3 da Caliphate Radio Nagari FM da ke Sokoto birnin Shehu a mita 91.9. A jamhuriyar Nijar kuwa kuna sauraron shirin a tashoshin Rahama FM a kan mita 89.1 a gundumar Arlit da ke jihar Agadez, da kuma mita 90.5 a birnin Tawa da kewaye, sai Niyya FM a mita 97.5 a Birnin Konni. Jama'a, Assalamu alaikum. Mabruka Sanusi Ladan ce ke muku barka da warhaka. Barka da kasancewa da mu a wannan shirin wanda muke kawo muku labarai da rahotanni daga nan Najeriya da Nijar da sauran ƙasashen duniya. Sai ku gyara zama domin jin labarun duniya tare da Amamata Abubakar.
Ga labaran duniya tare da ni Amamatu Abubakar. Mayakan ISWAP sun kashe sojojin Najeriya 18, ciki har da Birgediya Janar Oseni Omo. Wani harin jirgi maras matuƙi ya hallaka mutane 30, galibi mata da yara da ke bikin aure a ƙasar Sudan. Wani babban jami'in rundunar sojin Najeriya, Birgediya Janar Oseni Omo, tare da wasu sojoji 17 sun rasa rayukansu a safiyar ranar Alhamis, sakamakon hare-haren da ake zargin mayaƙan ƙungiyar ISWAP sun kai a jihar Borno. Rahotanni sun ce har-haren sun faru ne a sansanonin soji da ke ƙaramar hukumar Kaga da kuma garuruwan Gamdu da Fulka na ƙaramar hukumar Gwoza. Sai dai sojojin Najeriya sun mayar da martani nan take, lamarin da ya tilastawa maharan na ISWAP ja da baya. Duk da haka, an tabbatar da mutuwar Birgediya Janar Brema da wasu sojoji waɗanda suka sadaukar da rayukansu yayin kare ƙasa. Harin na zuwa ne a daidai lokacin da ake ci gaba da fuskantar matsalolin tsaro a yankin arewa maso gabashin Najeriya, inda ƙungiyoyin Boko Haram da ISWAP ke ci gaba da kai hare-hare kan sojoji da fararen hula. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya jajanta wa iyalan waɗanda suka rasu. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi kakkausar suka kan wani hari da aka kai ta sama da jirgi maras matuƙi a ƙasar Sudan, wanda ya ritsa da wani biki na aure inda akalla fararen hula 30 suka rasa rayukansu. Rahotanni sun ce harin ya faru ne a garin Kutum da ke yankin Darfur ta Arewa, inda mata da yara ke cikin waɗanda suka mutu yayin da ake tsaka da gudanar da bikin aure. Mai magana da yawun sakataren janar na Majalisar Ɗinkin Duniya, Stéphane Dujarric, ya bayyana cewa wannan harin abin Allah wadai ne. Yana mai jaddada cewa kai hari kan fararen hula da kayayyakin jama'a ba abu ne da za a iya amincewa da shi ba. Majalisar ta kuma yi kira ga ɓangarorin da ke rikici a Sudan da su gaggauta dakatar da irin waɗannan har-haren tare da kare rayukan fararen hula. Wannan lamarin na zuwa ne daidai lokacin da ake ci gaba da yaƙi tsakanin sojojin ƙasar Sudan da kuma ƙungiyar RSF da aka soma tun shekarar 2023. Rikicin da ya janyo mutuwar dubban mutane tare da raba miliyoyi da muhallansu. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan kafar yada labarai ta ATS Hausa da sauran kafafen yada labarai a nan Najeriya da kuma jamhuriyar Nijar. Mahukunta a ƙasar Indonesia sun amince da karɓar ƙorafi na laifin kisan ƙare dangi da aka shigar kan shugaban mulkin sojin Myanmar Min Aung Hlaing. An shigar da ƙorafin ne a ranar 9 ga watan Afrilun 2026, Inda wani wanda ya tsira daga harin tare da wasu fitattun mutane 10 suka nemi a binciki rawar da Min Aung Hlaing ya taka a zargin aikata manyan laifuka kan al'ummar Rohingya. Binciken wasu ƙungiyoyi masu zaman kansu ya nuna fiye da mutane 10,000 ne aka kashe a farkon kisan ƙare dangi na Rohingya. A wani bincike da ƙungiyar likitoci da ba su da shamaki ta gudanar, ta ƙiyasta cewa aƙalla mutane 6,700 aka kashe cikin wata guda kacal daga Agusta zuwa Satumban 2027, ciki har da yara da mata da dama. Masu ƙasar sun buƙaci hukumomin Indonesiya su fara bincike bisa sabon kundin dokokin laifuka na ƙasar, wanda ya ba da damar gurfanar da masu laifuka da suka shafi take haƙƙin bil'adama a matakin duniya. Ana zargin jagoran Myanmar da hannu a manyan hare-haren da aka kai wa Rohingya, waɗanda suka tilastawa fiye da mutane sama da 7,000 tserewa daga gidajensu zuwa Bangladesh. Har yanzu dai ba a ji martanin Min Aung Hlaing ko gwamnatin Myanmar kan wannan ƙorafi. Ƙarshen labaran duniyar kenan.
An gaida Amamatu Abubakar da ta karanto mana labaran duniya. Yanzu kuma sai rahotanni. A Najeriya, kisan da 'yan bindiga suka yi wa mutanen nan 20 a ƙauyuka uku da ke yankin Shanga na jihar Kebbi na ci gaba da ɗaukar hankali, inda a cikin wannan rahoton da Ibrahim Abubakar ya haɗa mana, za ku ji yadda al'ummar yankin ke ci gaba da zama cikin alhini. Ga rahoton nasa.
Al'ummar garin Gebe da ke ƙaramar hukumar Shanga na cikin wani mawuyacin hali, biyo bayan harin da aka kai musu wanda ya yi sanadiyar mutuwar mutane da dama tare da raba dubban mutane da muhallansu. Wani shugaban ɗariƙar Katolika da muka zanta da shi a sansanin 'yan gudun hijira da ke garin Yawuri ya bayyana muna yadda lamarin ya faru.
'Yan bindiga sun shige wayannan mutane a ƙauyensu, sun kakkashe mutane. Mutane da an kashe wanda an iya ƙirga mutane 24. Na a cikin wanda ma sun kashe, sun fi kashe matasa ne, domin in kun saurare wanda suka je, za su je in sun ga mata ba su kashe mata, sai dai mazaje, a mazajen ma matasa. So a gari ɗin nan akwai Musulmai, akwai Krista, akwai 'yan gargajiya, kuma a duka wanda an kashe sun shafi duka wayannan mutane.
Ispana, wani mazaunin garin Gebe da ya tsallake rijiya daga baya duk da raunin da ya samu sakamakon harbin bindiga, ya ce da misalin ƙarfe 5 na yamma ne maharan suka kai musu hari ba zato ba tsammani.
To, abin da ya faru da ni, ɗan ta'adda sun je garinmu su mamaye garinmu daga Debe da marance ne, misalin ƙarfe 5. Abin da ya faru, lokacin da muka hange su, sai wani babanmu ya ɗaga murya da ƙarfi ya ce ga su sun shigo, sai mu ɗin muka gudu.
A ina suka gamu da kai suka halbe ka, a cikin garin ko a wajen gari?
A wajen gari, kusa da garin nan ne, an ba idan ka tsaya wurin nan za ka hangi garin nan.
Ina ne inda suka halbe ka?
Ga nan ne aka halbe.
Ina ne?
Buskila na ɗaya daga cikin matan da ke zaune a sansanin 'yan gudun hijirar da ke cocin Katolika a garin na Yawuri, ta bayyana yadda ita da iyalanta suka tsira daga harin.
Yadda muka yi lokacin da muka gansu, yadda suka shiga garin nan ƙarfe 5 na marance. Muna nan mun hita mun je dan ruwa ne za mu yi, sai muka ga maska da yawa. Shine muka tsallako da gudu, muka ketaro hanyar nan. Lokacin da za su lura da mu, sai mashin guda suka bi mu da gudu. Mu kuma mun iya mun tsira da mazajen mu duka. Shine suka komo ga yamma. Lokacin da suka komo can kuma sun je gaba, amma gaskiya sun yi.
Ibrahim Jango, wanda ke zama shugaban al'ummar Gebe da ke zaune a sansanin 'yan gudun hijirar, ya kira ga hukumomin da abin ya shafa da su kawo musu ɗauki domin samun damar komawa garuruwansu.
Gaskiya mutane suna da dama sosai, domin har yanzu ba mu gama gano gawawwakin da aka kashe a daji ba, saboda har yanzu sun hana mu mutane su zo su nemi 'yan uwansu mutane da suka rasa ransu. Sai dai wasu ne 'yan kalilin waɗanda suka samu suka ga nasu, su suka bizne su, saboda mu al'adar mu ba a bari, saboda suna iya lalacewa. Muna kira ga gwamnati da ya yi haƙuri, za mu mika wannan sako zuwa gare ta da ta kawo mana ɗauki da kuma sauƙi da kuma jami'an tsaro da za su kama wannan yankin kasan baki da zaman lafiya, Domin nan ba mu saba da zama a nan ba, mun yi saba da zama a karkaranmu, domin ita ce inda muke da abinci da abin sha a can.
Tuni dai gwamnatin jihar Kebbi ta tura ƙarin jami'an tsaro zuwa ƙauyen Gebe da sauran ƙauyukan da abin ya shafa domin dawo da zaman lafiya a yankin. Ƙarshen rahoton kenan daga birnin Kebbi, Ibrahim Abubakar.
Hukumomi a jihar Tawa ta Jamhuriyar Nijar sun bayar da umarnin takaita zirga-zirgar babura da adaidaita sahu da agwagwa da buje da ma babura. Matakin na zuwa ne bayan da aka zargi masu sana'a da babura da taimakawa masu ɗauke da makamai da ke ayyukan ta'addanci a Tawa. Ga dai cikon bayani a cikin rahoton wakilinmu na jihar Tawa, Zabairu Muhammadu.
Wannan matakin dai na takaita zirga-zirgar ababen hawa da hukumomi na jihar Tawa suka ɗauka ya zama batun da ya fi cin kasuwa a hali yanzu a dukkan guraren da gungun jama'a ke taruwa, inda ake ta tabka muhawara a kai, wanda yake nuna cewa al'umma na da buƙatar ƙarin bayani daga hukumomin da suka zartar da dokar. Duba da yadda aka jiyo Ade ko kuma babban magajin garin Tawa yana bayyana dalilan da yasa suka zartar da wannan doka da ke da alaƙa da sha'anin tsaro, da ma bayyana doka ko kuma iyaka da aka bawa masu gudanar da jigila ko kuma sifirin al'umma, da kuma inda doka ta ƙayyade musu.
Shi ko doka ta ce ta kabu-kabu ce, ta adaidaita sahu ce, ta agwagwa da buje ce, iyakarsu na ɗaukar mutane da kayan mutane bai kamata ba shi wuce iyakar da'ira. Tun da farko haka doka ta ce, ba abu ba ne sabo, kun gane ko? Saboda shi muka ce to tun da mu muna da matsala ta tsaro, ta kwanciyar hankali, kuma ba mu son namu su zan ɗauko suna kawo musu ko su ɗauki mai su kai musu. Kenan za mu kakkaɓe wannan dokar mu maido ta, har da garuruwan da akwai maimayan garuruwa waɗanda da masu gari su 27, mun rubuta mun ce waɗannan duk suna iya zuwa can, amma kar su ƙetare iyakar da'irar Tawa. Kun ji abu da wannan doka.
Wannan doka dai ta takaita zirga-zirgar ababen hawa, al'umma na alakanta girmanta ga masu tuka babur mai kafa uku, cewa da adaidaita sahu, kuma tasirin haka na bayyanuwa inda masu gudanar da sana'ar ta adaidaita sahu suka fara kokawa da wannan mataki. Sai dai a tanashi ɓangare, Abdullahi Abubakar, jagoran ƙungiyar adaidaita sahu a reshen birnin Tawa, ya bayyana mabaya'arsa ga wannan dokar duba ga dalilan da suka sa aka zartar da ita.
Akan cewa biskan ababen hawa, musamman irin namu ɓangaren a daidaita da kabu-kabu da agwagwa da buje, musamman dai masu ƙananan motuna, duka an kasa doka cewa ba su iya hita wuri kamar wanda yake da nisa wanda babu shi cikin komin. Kuma ina zaton cewa wannan abun da wannan hukuma ta mu ta yi ta jihar Tawa ta yi shi ne duka biskan harkar insecurity, bisa rashin tsaro kuma da ake da buƙatar tsaro a cikin ƙasa, wanda yau duk wani ɗan ƙasa ɗan Nijar ya san cikin halin da yau ƙasa take, tana buƙatar addu'a, ga tana ana ta yi. Kenan ni ba ni mamakin hiddo da wanga arete. Ina ƙara ƙwarin gwiwa ga hukumomin mu, Allah ya ƙara ba su fusaha da fikira na duk abun da zai taso wanda zai zo ya hana dukiyoyin al'umma zaman lahiya ko su al'umma kansu zaman lahiya, Allah ya ba su sa'a na su yi nasara akan dakushe dukkan abun da ke tasowa.
Abin shira dai a gani wannan mataki na takaita zirga-zirgar ababen hawa da ake kallo a wani mataki mai tsauri a samu sassauci bayan rahotanni da ke bayyana cewa ana gudanar da wata tattaunawa da jagororin ƙungiyoyin masu ababen hawan da hukumomin tsaro. Amma fa kafin nan, shugaban ƙungiyar ta adaidaita sahu ya ce wa 'ya'yan ƙungiyar su yi biyayya ga dokar da aka makala.
Wurin da duk an gazo an ce doka ce kan mu tahi, ina kira gare su a matsayata na shugaban su, su sani su kiyayi doka. Duk da akwai patrimix cikin daji, kaga su an ba su umarni suna iya su halba ko a kashe ka ko ka shiga wani rauni, kuma kai ne ka taka doka. Kenan an sa doka, mu bi dokar da magabatan mu sun ka samu a cikin jihar mu dan a saman muna da zaman lahiya.
Sai dai kamar yadda Hausawa ke cewa, a cikin ba daidai ba akan samu daidai. Wasu daga cikin al'umma na ganin cewa ya kamata a yi duba daga wasu samfarin ababen hawa domin a bar su su ci gaba da gudanar da zirga-zirgar su ta yau da kullum.
To abin da ake yi na yan a daidaita masu hita ƙauye da aka sa ɗauke ɗauke wanga abubuwar suka cikin garin ya mu in su samu na dole a daidaita mai hita ƙauye ma tsaye da shi tsa cikin gari shi aiki shi da kuɗi, amma shi ta ƙauye ma babu su shi ta ƙauye, amma a gwamnati rubu shi hita shi da aka ganin ƙasan shi da saman shi ko ina a gani, amma a daidaita da aka a ɓoye bindigogi ciki ne a lankwaye a wani abu in su samu muna tsaye da kowa cikin gari shi da kuɗi.
Ƙarshen rahoton kenan, Zabairu Muhammadu, ATS Hausa, daga birnin Tawa a jamhuriyar Nijar.
Zaben shugabannin jam'iyyar APC na ƙananan hukumomi a ƙaramar hukumar Jalingo ya wuce ya bar baya da ƙura, inda wasu daga cikin 'yan takara suka ce ba su gamsu da zaɓen ba.
Daga jihar Taraba ga rahoton wakilinmu Nuruddin Usman Ganye.
Bayan kammala zaɓen jagororin jam'iyyar APC reshen ƙaramar hukumar Jalingo, wasu daga cikin waɗanda suka yi takarar neman kujerar jagorancin jam'iyyar na ƙaramar hukumar sun nuna rashin gamsuwarsu kan yadda zaɓen ya gudana. Alhaji Abubakar Umar, wanda aka fi sani da Habu Naira, na daga cikin waɗanda suka nemi kujerar shugabancin jam'iyyar ta APC, wanda ya ce zaɓen da ya gudana ba abun da ya ƙunsa sai tarin son zuciya da rashin yi wa 'yan takara adalci.
Domin jami'an APC nan da muka kafa ta, mun ba da gudunmawa na ƙarfi, mun ba da gudunmawa na kuɗin mu, mun ba da gudunmawa na tunani. Amma wannan abin da aka yi na zaɓen ciyama na Jalingo Government ba a kyauta ba, ba a yi adalci ba. A matsayina na yi coordinator na state na shugaban kasa, na sake na yi coordinator na East Tinubu Shettima, a ce jihohi shidan nan ina member, sannan na kawo member Jalingo 2 Nasiru Usman Tafi da na nije campaign ɗinsa, a ce ban zama stakeholder ba, sannan ce amin adalci a zo a yi wannan zaɓen ba neme ne ba.
Alhaji Isa Lushi, da shi ma ya takarar neman kujerar shugabancin jam'iyyar, ya bi sahun masu kokawa kan yadda zaɓen ya gudana, inda ya ce zaɓen da aka yi babu batun tattaunawa tsakanin 'yan takarkaru domin janyewa ɗaya, wato consensus, inda a ɓari guda yake kuma zargin masu ruwa da tsaki na jam'iyyar ta APC da ɗaukar mutum su naɗa haka siddan a matsayin shugaba domin biyan buƙatunsu.
Zaɓen da aka yi ba consensus aka yi ba, an yi naɗa ne kawai wanda aka kawo ni wanda ba wanda ya sani, kuma har yau nan ba mu san wa aka kawo ko kuma an kawo, saboda illa kawai an yi shi na biyan bukatansu. Mun san zaɓe consensus ne, consensus nan kuma sai an tara mu dukan mu, ko mu yadda ko kuma mu shiga zaɓe, amma ba ko ɗayan da aka yi mana. Mu mayan takara mu 21 ne, mu ai mana ba daidai ba, ai mana rashin adalci.
Sai dai sabon shugaban jam'iyyar na APC na ƙaramar hukumar ta Jalingo, Abdurrahman Yarima Jafaru, da yake tsokaci kan lamarin, ya buƙaci sauran 'yan takarkaru da su zo a haɗa hannu don gudanar da shugabancin jam'iyyar domin ciyar da ita gaba.
Ina roƙon su da su zo a haɗa kai a kai Jalingo kuma kai Taraba gaba, saboda nasarar mu a wannan tafiyan shine nasarar Taraba gaba ki ɗaya, saboda ita Jalingo ita ne cibiyar Taraba gaba ɗaya, wadda kowane sassa da Jalingo yake gadara. Ina gode shi mai girma gwamnan jihar Taraba ya ba wa stakeholders namu mutuncinsu, su je su zakulo su fitar da abun da ya dace wadda za a yi aiki a gudu tare a tsira tare.
Da yake martani kan masu zarge-zargen sahihancin zaɓen, shugaban kwamitin karɓar koke-koke Fanyi Moses ya ce kawo yanzu babu wata matsala da za su iya cewa sun gani na rashin daidai yayin zaɓen.
Ba wani matsala da muka gani domin ga haɗin kan 'yan jami'an APC a ƙasar Taraba. Duk zaɓe a famin kowa a wurin mazabansa. Su leaders da su emerging, they emerge as a result of a consensus ne. So ba wani koke-koke da muka ji for now.
Daga birnin Jalingon jihar Taraba, Nuruddin Usman Ganye.
To waɗannan labarai da rahotanni na zuwa muku ne daga shafin Facebook na ATS Hausa da Rahama FM da ke birnin Tawa da Arlet da Niyya FM a Konni duk a jamhuriyar Nijar. Sai Nagari FM da Bayawura FM da ke jihar Kebbin, Najeriya. Da Caliphate Radio Nagari FM da ke Sokoto. Ku ci gaba da bibiyar mu ta manhajar Facebook, X da TikTok, Instagram da ma YouTube duk a ATS Hausa. A jamhuriyar Nijar, hukumomi a jihar Agadez sun ƙaƙaba dokar haramta sayar da man fetur a kan tituna da duk wasu wuraren da ba su da izini a faɗin birnin Agadez da kewaye. Hukumomi sun ce sun ɗauki wannan matakin ne domin a daƙile hanyoyin da ɓata gari ke bi wajen samun man fetur da kuma waɗanda suke sawo man fetur da sauke shi a gidajen mai, maimakon su sayar wa al'umma a cikin farashin mai sauƙi. Daga Arlit, wakilinmu Muntari Abdullahi na ɗauke da cikon rahoto.
Sakamakon wasu matsaloli da suka taso ne wajen samar da man fetur a jihar ta Agadez, gwamna ya sanar da cewa daga ranar 7 ga watan April ya saka wasu matakan gaggawa da suka hada da haramta sayar da mai akan titi ba biskan ƙa'ida ba, an wajabtar da sanya na'urorin kamera a gidajen sayar da mai, sannan an tanadi hukunci mai tsauri ga waɗanda suka maimaita laifin. Hukumomin na son tabbatar da cewa kowa ya samu mai cikin adalci a cikin sa'o'i 48. A cewar gwamnan, wasu mutane suna ɓoye mai ba biskan ƙa'ida ba domin su sayar da shi da tsada, lamarin da ya ƙara tsananta matsalar ɗin. Abdullahi Mamman Salifu, shugaban ma'ajiyar mai ta jihar Agadez cewa da Sonidep, Ya bayyana irin matakan da gwamna ya ɗauka.
Game da abin da ya shahi masu bidunna, suna zuwa su ciccika ta da su su saida, wannan kowa ya sani tunda ana ganin bido ko ina shi na. Abin da ya shahi masu motuna, su ma dukkanin mahi akasari layin da ake gani cikin kowace station yanzu in mutum ya tafi shi na iya shiri. Kuma sannan masu adaidaita, bancin sai da man da suke, kuma duk wanda zai hawa moto na adaidaita ko na kaba kaba ya san yanzu farashi ya ƙara. To da ina suke sawan ma? Ai da station suke ɗauko. To menene ya ƙara? Da Najeriya suka kama in dai da nan ake ɗauka shi da station kenan mai bai ƙara, tunda namu ne da sun ka menene na ƙara. Saboda haka kowa shi sani babu wurin sai da mai sai station. Wanda an ka kama da mai ga hanya shi kuka da kanshi, hukuma wannan aikin ta ne za ta ɗauki mataki.
Ko baya ga masu sayarwa akan hanyoyi da aka yi wa tanadin doka, gwamnan jihar ta Agadez ya ce su ma masu gidajen sayar da mai cewa da sassan service su ma a yi musu nasu tanadin doka, duba da cewa akwai masu aikata ba daidai ba. Nan ma dai Abdullahi Mamman Salifu, shugaban ma'ajiyar mai ta Sonidep, ya yi ƙarin bayani.
Da abin da ya shahi masu station ko jeran ko pompist, mai girma gwamnan jiha ya ce za a ɗauki mataki ga dukkanin wanda an ka samu da waɗannan abubuwa na ƙoƙarin a bawa mutane mai ta wata hanya, tunda mutane da dama sun san cewa akwai ɗan abin da ake ba pompist fi sabilillahi saboda su cika bidunna ko su ba wasu man nan. Kuma mutane da dama sai su zo su kuma a ba su a ce musu babu mai saboda a aje domin a ba waɗanda ake son a ba. Pompist ko jeran wanda an ka kama da wannan abu na farko shi ana iya aretan shi, abun shi na iya shi kai ga masu station kishi sama a tsaida ko a yi mata retiran izini na ta sai da mai.
Hukumomi sun bayyana cewa sun ɗauki dukkan wasu matakan da ya kamata a gidajen sayar da mai don kaucewa duk wata rigima, sai dai tuni aka fara samun ra'ayoyi mabambanta, inda wasu ke nuna damuwa daga ɓangaren masu dogaro da sana'ar ta sai da mai kan hanyoyi, inda ɗaya ɓangare wasu na ganin wannan mataki na iya taimakawa wajen daidaita farashin mai da kuma kawo ƙarshen wasu ayyukan da ke gudana ba bisa kan ƙa'ida ba. Abdulaziz, shugaban ƙungiyar 'yan da sahu na jihar Agadez, yana mai cewa.
Ce dai wanga mataki da aka ɗauka na gaggawa, gaskiya mu dai a ganin mu yayi. Saboda me yasa muka ce yayi? Kama mutanen mu ne ba su da tausayi, ba su da kama tausaya ma juna bisa billahi. Kai ga mutum ya tafi station ya ɗauko mai 500, ya zo bisa hayya ce su da shi 2000 francs ko 2500. Gaskiya wannan ganin kamar takura ma ɗan adam ne wannan. Mu a ganin mu dai yanzu dai da ake cikin wanga matsayin yanzu gaskiya yayi. In ma wani gyaran fuska za a yi mishi ko kuma sai an daidaita komi da komi ya koma normal, ya koma daidai, a sai a zamana kuma a gani ya ne ya kamata a yi. Saboda gaskiya akwai a ce an taushe ma wasu hanyoyi da yawa na cin abinci ne, amma an ka duba kuma dangance da irin halin da ake ciki a yau, bai kamata ba a ce mu 'yan ƙasa tsakaninmu da kanmu ba mu tausaya ma junanmu. Muna yin wani abu wanda zai samu riƙa takura ma 'yan uwanmu wanda ba su da ƙarfi kuma wanda ba su da. Tunda yanzu an baka da jikka biyu za ka shan essence, kana da moto ga yana sai dai ka kalle shi, ba za ka iya hawan shi ba. Kuma bancin masu babura, 'yan gari da kansu, mutanen da ke shiga a daidaita yau, ko a ce masu shiga taxi ko masu hawa kabu kabu, kaga su da kansu kuɗin shiga wannan taxi ke zai karu gare su. Kaga abin zai sha hawa al'umma gaba ɗaya.
Yanzu dai hankalin kowa na karkata ne ga yadda wannan tsarin zai gudana da kuma yadda zai shafi rayuwar yau da kullum ta al'umma, yayin da hukumomi ke jaddada aniyar su ta tabbatar da doka da oda. Ƙarshen rahoton kenan, Muntari Abdullahi daga Arlit a jamhuriyar Nijar.
Ƙungiyar Kiristoci mazauna Yawuri sun gudanar da taron manema labarai akan ƙaruwar ayyukan ta'addanci a garuruwan ƙaramar hukumar Shanga ta jihar Kebbi. A wajen taron sun nuna damuwa akan matsalolin tsaron da ke ta'azzara, duk da cewa hukumomin Kebbi da Najeriya suna ɗaukar matakin daƙile wannan matsalar. Ga wakilinmu daga Yawuri, Nura Isa Bodinga, ɗauke da cikon rahoton.
Abin ya shafi kowa da kowa. So muna kira ga gwamnati, shi shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu da shi kuma gwamna na Kebbi State Nasir Idris, su ganda cewa sun yi ƙoƙari kan ga wannan ƙarshe ko a Najeriya ko a Kebbi State. So dalilin taruwanmu kenan a yau.
Shugaban church ɗin mai suna Matthew Stephen kenan da ke ƙaramar hukumar mulkin Yawuri, inda ya yi taron manema labarai a yau. To shi ma dai Irimiya yana daga cikin waɗanda suka tsallake rijiya daga baya akan harin da 'yan ta'adda suka kai a garuruwan ƙaramar hukumar mulkin Shanga.
An kashe mutane ne. To garin kashe mutane da muka ji mace haka muna muka cira sha muka kasance a wannan kwamfa na fada, wato nan ketaren Yawuri. To lallai sanadiyan ciwon ga ta wurin gudu nan ne. Ina cikin gudu domin in cira, to sai na waɗe. Dalilin kenan na samu jimuwa kenan.
Ita ma dai wannan matar ta shaida min cewar.
Sunana Biskila Irmiya, yana tafi ɓarayi ne suka kora mu. To a gaskiya kan mutanen da suka iya suka kashe za su kai 10.
Ko ya fi haka?
To ke aka yi kika tsira ta har kika zo nan?
Yadda muka yi lokacin da muka gansu, yadda suka shiga garin nan ƙarfe 5 na marance. Muna nan mun hita mun jiran ruwa ne za mu yi, sai muka ga maska da yawa. Shine muka tsallako da gudu muka ketaro hanyar nan. Lokacin da su lura da mu, sai mashin guda suka bi mu da gudu. Mu kuma mun iya mun tsira da mazajen mu duka. Sun yi kone-kone, gidajen ma duk aka kokkone.
Ƙarshen rahoton kenan, Nura Isa Ɗan Turoza Bodinga, ATS Hausa, daga nan Catholic Church da ke Yawuri a jihar Kebbi, arewa maso yammacin Najeriya.
An gudanar da sallar jana'izar kakakin Majalisar Dokokin Jihar Kebbi, Honorable Muhammad Usman, a ranar Alhamis 9 ga watan Afrilun shekara 2026 a masallacin Juma'a na garin Zuru. Dubban al'umma ne suka taru, ciki har da Gwamna Nasir Idris Ƙauran Gwandu da sarakuna. Bari mu ji yadda jana'izar ta gudana. Wakilinmu da ke Kebbi, Ibrahim Abubakar, na kan layi da cikon rahoton.
Assalamu alaikum.
Yadda aka gudanar da sallar jana'izar shugaban majalisar dokokin jihar Kebbi, Honorable Muhammad Usman Ankwai kenan a masallacin Juma'a na garin Zuru. Marigayin ya rasu ne a ranar Litinin 6 ga watan Afrilun shekarar 2026 a wani asibiti da ke Cairo, babban birnin ƙasar Masar, bayan fama da jinya mai tsawo. Rasuwar tasa dai ta girgiza al'umma, musamman ganin irin rawar da yake takawa a ɓangaren harkokin shugabanci da kuma ci gaban jihar. A cikin saƙon ta'aziyarsa, Gwamna Nasir Idris ya bayyana rasuwar a matsayin babban rashi ba ga iyalansa da al'ummar masarautar Zuru kaɗai ba, har ma ga ɗaukacin al'ummar jihar Kebbi da ma ƙasa baki ɗaya.
Yau mun waye gari babu shi, mun san da cewa ya jinya, mun kai shi India, mun kai shi Saudi Arabia, kuma mun kai shi Egypt. Duka ba saboda komai ba, saboda fafutukar neman magani. To Allah ya kaddari a ciwon ba mai bari sa ba. Yanzu nan mun ƙare jana'izarsa, muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi masa rahama. Allah ya rahamshe shi, kuma Allah ya ji kansa. Abin da ya bari baya kuma Allah ya ishe su.
Sallar jana'izar da Liman Suleiman Tanko ya jagoranta da misalin ƙarfe 6 na yamma ta samu halartar manyan-manyan baƙi, ciki har da gwamnan jihar Kebbi Nasir Idris, Sarkin Zuru Muhammadu Sanusi Sami Gomo na uku, mataimakin gwamna Umar Abubakar Tafida da kuma Muhammadu Adamu Aliero, tare da sauran manyan jami'an gwamnati, 'yan siyasa da shugabannin gargajiya da na addini. Bayan kammala sallar jana'izar, gwamna da Sarkin Zuru tare da sauran manyan jami'ai sun raki gawar zuwa makabarta, inda aka birne shi bisa koyarwa irin ta addinin Musulunci. Ƙarshen rahoton kenan daga birnin Kebbi, Ibrahim Abubakar.
A madadin sashen Hausa na kafar yada labarai ta ATS da ake sauraro ta manhajar Facebook, YouTube, Instagram da TikTok daga nan Najeriya, muke godiya. Sai dai kada ku manta, shirin na zuwa muku ne daga gidajen rediyon Nagari FM birnin Kebbi da Bayawuri FM da ke Yawuri, sai Kalifit Rediyo Nagari FM da ke Sokoto birnin Shehu. Haka kuma ana sauraron shirin a gidajen rediyon Rahama FM da ke jihohin Tawa da Arlit da Niyya FM a Konni, duk a jamhuriyar Nijar. A madadin su duka, Mabruka Sanusi Ladan ce ke cewa ku zama lafiya. ATS Hausa, kafar yada labarai ta zamani.